To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ana gina wani asibiti cikin gaggawa a China yayin da waɗanda cutar coronavirus ta kashe ya haura 80. Kotu a Najeriya ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa bayan samun ta da laifin kashe mijinta. China na matsa ƙaimi wajen shawo kan annobar coronavirus, inda ta tura ma'aikatar lafiya 500,000 zuwa lardin Hubei, lardin da aka fara gano cutar. Fiye da mutane 80 ne suka mutu sakamakon cutar mai alaƙa da numfashi, kuma ta kwantar da mutane 450. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
A wajen birnin Wuhan ana ta ƙoƙarin shawo kan ƙwayar cutar numfashin. Duk wata buldozar da za a iya samu an kawo ta nan don share fagen ginin asibiti mai gadaje 1,000 inda za a keɓe marasa lafiya. Dole a kammala aikin cikin sati 2. To amma matsalar ita ce a yanzu ake buƙata asibitin. Jami'an China sun amince cewa ƙwayar cutar tana yaɗuwa cikin sauri, kuma ana iya ɗaukar ta daga mutanen da ba su nuna alama suna ɗauke da ita ba. Gidan talabijin na ƙasa na nuno hotuna irin waɗannan inda ake kula da jama'a da ke cikin matsi a cibiyoyin lahiya na zamani. To amma wasu bidiyo a intanet na ikirarin cewa ba haka lamarin yake ba. A Beijing, ɗimbin manema labarai sun yi dafifi a gaban shugaban cibiyar daƙile cututtuka da rigakafinsu.
Ƙwayar cutar ba ta yi munin ƙwayar cutar SARS ba. Sabuwar ƙwayar cuta ce, don haka muna buƙatar lokaci don gano maganinta.
Yayin da gwamnatin China ke ɗaukar muhimman matakan hana bazuwar ƙwayar cutar, ƙwararru da yawa na jin cewa an makaru. Wani bincike ya nuna cewa a birnin Wuhan kaɗai nan da ƙarshen makon gobe, yawan mutanen da za su kamu zai kusan kai 200,000. A yankin tsakiyar ƙasar ta Sin, jama'a na ƙara tsorata. Da alama a ƙauyuka da garuruwa ana kakkafa shingaye don tabbatar da cewa matahiya daga waje ba su shiga wuraren ba. A Wuhan kamar dai babu jama'a, tsakiyar birnin kenan mai mutane miliyan 11 a lokacin hutun shekara mafi muhimmanci a ƙasar ta China.
To kotu a Najeriya ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same ta da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello. A watan Nuwambar shekara ta 2017 ne 'yan sanda suka gurfanar da ita gaban alkali bisa zarginta da daɓa mijin nata wuƙa har ya mutu a gidansu da ke Abuja. Ga rahoton Sani Ali.
Alkali Yusuf Halilu ne ya yanke wannan hukuncin bayan an shafa fiye da shekara 2 ana shari'ar, wadda kuma ta ja hankulan 'yan Najeriya saboda yadda lamarin ya auku. A zaman kotun na yau, alkalin ya shafe kusan sa'a 2 yana karanta hukuncinsa, kuma ya yi cikakken bayani akan dukkan abubuwa da shaidun da suka bayyana a gaban kotun, inda akai-akai ya riƙa nuna cewa wadda ake tuhumar za ta fuskanci hukunci mai tsanani. Hakan kuwa ta kasance, domin a ƙarshe ya samu Maryam Sanda da laifin kashe mijin nata, kuma ya yanke mata hukuncin ita ma a kashe ta ta hanyar ratayewa. Ma alƙalin ya bayyana cewa Maryam Sanda tana da damar ɗaukar ƙara har zuwa kotun ƙoli ta Najeriya, amma gabanin haka ya umarci da a tsare ta gidan kurkuku na garin Suleja. A bayyane take cewa lauyoyin Maryam Sanda sun girgiza matuƙa, kuma a dalilin haka sun ki tattaunawa da manema labarai. Amma Fidelis Ugogbe, wanda ke jagorantar tawagar lauyoyin suka shigar da ƙara, ya ce suna murna da wannan hukuncin.
Nauyi ne da ya rataye a kan 'yan sanda da gwamnati na su tabbatar da cewar an ɗauki fansar kisan da aka yi wa wannan bawan Allah, kuma abin da ya faru kenan a ranar yau. Don haka mun yi na'am da wannan hukunci.
Matsala dai ta kunno kai ne tsakanin ma'auratan biyu, Maryam Sanda da mijinta Bilyaminu Bello, a cikin watan Nuwambar 2017 bayan ta tsare mai gidan nata a gidansu tana tuhumarsa da cin amanarta bayan ta ce ta ga hotunan wata mata a cikin wayarsa ta hannu. Amma duk da cewa 'yan uwa da abokan ma'auratan sun sasanta su, sai da wata fitinar ta kunno kai daga baya wadda ta yi sanadiyar mutuwar Bilyaminu bayan da Maryam Sanda ta daba masa wuƙa a ƙirji, kamar yadda hukuncin kotun na yau ya bayyana. Daga nan ne 'yan sanda suka kama Maryam Sanda kuma suka gurfanar da ita a kotu. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi bikin ɗora furanni a garin Auschwitz na Poland don cika shekaru 75 da 'yanto mutane daga sansanin kisan kiyashin 'yan Nazi da sojojin Soviet suka yi. Waɗanda aka kuɓutar ɗin 200 ne suka bi sawun shugabannin duniya wajen tunawa da fiye da mutane miliyan 1 da aka kashe a sansanin. Galibinsu dai Yahudawa ne. Akalla makaman roka uku ne aka harba kan ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza, ƙasar Iraki. Ɗaya daga cikin rokokin ya faɗa ne kan zauren cin abinci, yayin da saura suka faɗa nesa kaɗan daga wajen. Akalla mutane uku ne suka samu rauni, amma babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin yin hakan. Hukumomin Gambia sun hana ayyukan wata ƙungiya mai kira ga shugaba Adama Barrow ya sauka. Ƙungiyar ta ɗauki makonni tana gangamin nuna ƙin amincewa da shawarar da shugaba Barrow ya yanke ta ci gaba da mulki na tsawon shekaru 5 a maimakon 3. A jiya Lahadi 'yan sanda suka kama fiye da mutane 100 yayin wata zanga-zanga. To ko menene kuke ganin shine mabuɗin farin ciki? Kuma ko kuna jin ana iya koyon yadda za a kasance, wato yadda za a kasance cikin farin cikin? Wata ƙungiya na koyar da darussan jin farin cikin a nan Burtaniya, waɗanda kuma aka ce suna yin tasiri mai ban mamaki. Ga dai Buhari Muhammad Fage da cikon labarin.
Idan kana neman sirrin farin ciki, za ka iya duba saman bene a wata mashaya a kudu maso yammacin London, Ingila. Ana gudanar da ajujuwan yamma waɗanda wani nazari ya yi amannan na inganta jin daɗin rayuwarka. Matuƙar gaske. Wani kwas ne na mako 8 da wata ƙungiyar agaji kan samar da farin ciki, Action for Happiness, ke tafiyarwa.
Sabo kawai da ɗakin da muke ciki, sabo da sararin da muke ciki.
Mutane fiye da 175,000 ne a halin yanzu suka shiga cikin koyon muhimman abubuwa 10 da ke sa farin cikin rayuwa. Masana ilimin kimiyya na son gwada ko kwas ɗin a zahiri na sa mutane farin ciki, don haka sun gudanar da wani gwajin mutane daban-daban. An zaɓi wasu rukunai biyu masu kamar juna, ɗaya waɗanda suka yi kwas ɗin, guda kuma waɗanda ba su ba. Da aka tambaye su game da gamsuwar rayuwarsu, mutanen da suka kammala kwas ɗin sun samu ƙarin kashi 1% a ma'aunin maki 10, wani babban tasiri fiye da samun abokan zama ko kuma aikin yi. Waɗanda ba su shiga kwas ɗin ba, ba su samu wani sauyi ba. To amma a lokacin da rukuni na biyu suka yi kwas ɗin daga bisani, su ma sun samu ƙaruwar sauyi. Sakamakon ya baiwa ƙwararru mamaki a cibiyar nazarin inganta rayuwa ta Jami'ar Oxford.
Ga mutanen da suka soma kwas ɗin, za ka ga ƙaruwa mai ban mamaki matuƙa. Sakamako na bambanta a zahiri ta yadda ko ni ban tsammata ba. Wannan ce ɗaya daga cikin hanyoyin aiki tare da al'ummomi kai tsaye don ƙoƙarin inganta jin daɗi.
Zai kasance ya yi wuri a ce ga irin daɗewar da tasirin kwas ɗin zai yi. To amma ga ajin kudu maso yammacin London ya dace su ji daɗi a lokacin da ake kwaɗa ruwan sama.
To yanzu kuma sai wasanni. Fitattun mutane da 'yan siyasa da kuma 'yan wasa na ci gaba da ta'aziyar rasuwar shahararren ɗan wasan ƙwallon kwando na Amurka Kobe Bryant, wanda ya rasu jiya Lahadi. An samu sakonnin ta'aziyar har daga wurare masu nisa kamar Philippines, inda aka saka wata sabuwar cibiyar wasanni sunansa. Marigayi Bryant ya rasu ne tare da 'yarsa cikin wani haɗarin jirgin sama a wajen Los Angeles. Kwamitin shirya gasar La Liga ya buƙaci hukumar FA ta Spain da ta hukunta Espanyol ta hanyar rufe filin wasanta na wani lokaci bayan ɗan wasan Athletic Bilbao Inaki Williams ya ce an nuna masa warin launin fata ranar Asabar. Kwamitin La Liga dai na ƙoƙarin gano 'yan kallon da suka ci zarafin nasa kuma a tuhume su da laifukan nuna ƙiyayya. Espanyol dai ta ce ta yi Allah wadai da nuna duk wata alamar wariyar launin fata a filin wasa. Duk da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Kada ku manta za ku iya kallon shi ta kowane lokaci a shafinmu na bbchausa.com da kuma BBC Hausa YouTube. Amma yanzu ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa sai an ku daga nan London, mu kasance lafiya.